A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da kasancewa da mu daga nan gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM a cikin shirin Tafarkin Shiriya, inda muke tare da babban malamin wato Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano. Malami da ke fafutuka al'ummar musulmi sun kasance a kan tafarkin shirya. A karamukallahu, a madadin masu sauraro muna maka maraba, barka da shigowa.
Hello son barka ka dai. Jama'a masu sauraron wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Usman Hamza Usman nake farin cikin kasancewa da ku, inda za mu shafe sa'a guda tare da malam, inda malam zai ɗora dangane da shirin da ya gabata a satin da ya wuce. Na'am, akaramukallahu.
To, jama'a masu sauraro, idan ba a manta ba, makon da ya gabata na so mai yi mana bayani ne akan cewa addinu huwal khuluqu, wato addinin musulunci, to kyakkyawar ɗabi'a ita ce addinin musulunci.
Na'am.
Ba dan komai ba sai dan kada mutum ya ɗauka yawan ibada ba kyakkyawan hali za ta iya ba da wata fa'ida. Idan ba a manta ba, makon da ya gabata na kawo mana misali na wata mace da Aisha take ba manzon Allah labarinta.
Haka ne.
Matan nan kullum yini azumi take, tana kwana sallah.
Haka ne.
Amma cikashinta a wajen musulunci, tana cutar maƙautanta.
Gaskiya ne, a karan
Manzo Allah ya ce, to ai wannan in ta mutu yanzu tana wuta.
Subhanallah.
In ma bata mutu ba, wuta tana jiran ta mutu ta shige ta. Anan abin da nake so in mana tuni a kai, ba wai sai mace kawai ce take zamantowa idan ba ta yi kyakkyawan hali ba ibada ta za ta zamanto kamar fanko ba a shana, kuma yadda na faɗa. A'a, namiji ma, ba dan komai ba sai dan musulunci yana ganin kyakkyawan hali wani babban sinadari ne na rayuwar duniya. Ban sani ba ko makon da ya gabata na tunatar da mu abin da sai dai Luqmanu yake gaya wa ɗansa, yake cewa: ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al umur.
Na'am.
Yace ɗana ƙarami, ka rinka tsaye da sallah, ka rinka umarni da kyakkyawan aiki, kana hani ga barin mummunan aiki, kuma ka rinka haƙuri akan abin da ya same ka. Haƙuri babban kayan rayuwar duniya ne, ma'ana muhimmin abu ne a cikin rayuwar duniya. Ma'ana wanda ya zamanto ba ya da haƙuri, to kamar ya rasa wani jigo a cikin muhimman abubuwa na rayuwa. To kaga idan ya zama haka, musulunci yana son ya nuna mana ashe idan dai mutum yana raye a duniya, to yana da buƙatar a ce ya san muhimmancin kyawawan halaye, kuma ya rinka gabatar da kyawawan halaye. Akwai hadisi da aka samu daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wata rana ana zaune cikin sahabbansa, sai ya ce da sahabbansa: atadaruna manal muflis? Qalu al muflisu fina man la dirhama lahu wala mata'. قال المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا فيقضى له فيقضى هذا من حسناته. Manzo Allah abin da yake cewa, ana zaune ne sai ya ce da sahabbansa, ko kun san waye ake kaɗawa ƙaraurawa? Sai suka ce, annabi, mun sani, wanda ake kaɗawa ƙaraurawa shine wanda aka kai shi shari'a a kotu, aka nemi kuɗi babu, to kuma aka nemi kadara babu. To kaga alkali zai kaɗawa duk abin da yake da shi ƙaraurawa.
Na'am.
Suka ce to wannan shine wanda ake kaɗawa ƙararrawa. Manzo Allah ya ce to ba haka ba ne. Ya ce wanda ake kaɗawa ƙararrawa daga cikin al'ummata shine Wanda zai zo da tukulin sallah, zai zo da ɗimbin azumi, zai zo da tawaga ko kiriga ta zakka, zai zo. Amma duk da waɗannan aikace-aikace mai kyau, duk da waɗannan aikace-aikace masu kyau da ya zo da su, ya ci mutuncin wannan, ya yi wa wannan sharri, ya yi wa wannan ƙage, ya ci naman wannan, ya daki wannan, ya zubar da jinin wannan. To ita kuma lahira tana da wani take da duniya ba ta da shi, ba ta isa ta yi shi ba. La zulmal yau, ba zalunci a yau.
Na'am.
Ma'ana ba yadda za a yi zalunci a lahira.
Mm.
Amma duniya ta isa ta faɗi haka?
Ina.
Duniya ba za ta faɗi haka ba.
Gaskiya.
Kana ji kana gani an zalunce kan, ba yadda za ka yi,
Wayyazu.
dole ka haƙura, saboda in baka haƙura ba ƙilu sai ta jawo bau.
Gaskiya.
Ana zaluntar ka kana sane, ba yadda za ka yi, ba ka da maceci sai Allah. To wannan tsari ne na duniya, amma ita lahira sunanta la zulmal yau.
Mm.
Saboda ita lahira shi zaluncin ne zai taso tinkan tinkan ya zo wajen ka ya ce kana neman abu kaza na wani a wajen wani, wane ya ci kuɗinka kaza, wane ya yi maka kaza, wane ya yi maka kaza, wane ya yi maka kaza.
Mm. Na'am.
To akwai shari'a da ta kai kama wannan?
Ina.
Kayan ne fa za su zo su faɗa, saboda la zulmal yau, babu wani wanda yake da kataɓus a lahira.
Mm. Gaskiya.
Saboda me? An fita daga area ta manual an shiga area ta automatic.
Gaskiya.
Komai sai dai a ga yana tafiya kawai, babu zancen a ce wai ka yi dabara.
Mm.
Lauya,
Na'am.
menene menene matsayi, ai babu shi a lahira.
Eh. Babu, babu, babu.
Babu. In kaga kana da matsayi a lahira, ka je da aiki mai kyau.
Na'am.
Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim.
Na'am.
Abin da yake da amfani lahira, wato kawai kyakkyawan hali, shi kada yake da amfani.
Mm. Na'am.
Ai shi ne kalbun salim, kyakkyawan hali, shi yake da amfani a lahira.
Gaskiya. Mm.
Amma kana da kuɗi duk yawansu, kalam fari, bai da amfani a lahira.
Mhm. Na'am.
Kana da 'ya'ya da yawa, ba abin da za su iya maka a lahira.
Na'am.
Kowa ma ta kansa yake.
Na'am.
Amma in ka je da kyakkyawan hali, to ka je da abu mai tsada wajen da ake bukatarsa.
Mhm. Na'am.
Manzo Allah ya ce to in aka zo sai shi wannan ya ce Ubangiji ina bin wani kaza, ce to saurara. Wannan ya zo ya ce ni ma ina neman kaza, wannan ya ce, sai Ubangiji ce to kai ina aikace aikacen wani, sai a ce tsarki ya tabbata gare sai a gutsuri sallah a ba mutum, ce to je ka an sallame ka. A sake gutsurar sallah a ba mutum, sai a ce je ka an sallame ka.
Eh.
A sake gutsurar sallah sai a ce je ka an sallame ka. In sallah ta kare sai mala'iku su ce to Ubangiji sallar sa ta kare.
Ta fa.
Ce to a ɗauko zakka, ita ma a rinka gutsura ana ba mutane, a rinka gutsura ana ba mutane, a rinka gutsura.
Ha. In yayi.
Azumi shi ma haka, sai abin nan haji shi ma haka.
Mm. Eh.
Duk aikin da ka sani na alheri haka za a rinka yi, sai ya kare kakaf.
Eh.
Mala'iku su ce to Ubangiji fa bai da sauran aiki mai kyau. Ya ce to ai mu taken mu la zulmal yau ne, ba zalunci, ba abin da zai zo mu kasa sanin yadda za mu yi da shi.
Mm. Ta fa.
Kai me kake nema wajen sa? Ubangiji ina neman kaza. To kana da zunubi kaza, an ebo kaza, je ka an rage maka nauyi, ku lafta masa. Wani kuma ya zo, kai me kake nema? Kaza. To ba lada, amma kana da zunubi kaza, an ebo kaza, a lafta masa, je ka an rage maka nauyi. To mutum bai je da zunubi ba a lahira kuma ya tashi da zunubi. Allah ya kiyaye mu.
An daka mai wasoso wannan.
An daka wato to shine manzo Allah ya ce wannan shine wanda aka yi wa wasoso.
Subhanallah.
Ai kaga ita duniya ba za ta iya zama kamar lahira ba.
Ina.
Abinda nan shari'a take cewa, idan mutum aka kai shi kotu ana bin sa bashi, ana bin sa kuɗi, to abin da ake da shi shine za a ƙwace, masu bin sa sai a ɗan karkasa musu.
Mhm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Mai bin 100,000 sai a ce kai ga 50,000 je ka haƙura. Mai bin 70,000 sai a ce ga 20,000 je ka haƙura. Haka za a yi shari'ar, kowa ya kama gabansa, amma ban da lahira.
Ina.
La zulmal yau.
Mm.
To saboda haka wannan Idan yana nuna wani abu, yana nuna cewa eh, lalle ya kamata mu zama muna kula da kyawawan halaye.
Gaskiya.
Domin ba wai yin kyakkyawan aiki ne most important a musulunci ba.
Mai muhimmanci.
A'a, kulawa da shi, ka kula da kyakkyawan halin kayi ka iya riƙewa.
Na'am.
Domin Allah cewa yi man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya zo da hasana ɗaya, to Allah zai bashi irin ta guda 10.
Na'am.
To kayi baka zo da ita ba, ko kayi ka ruguza a nan duniya, ai kaga akwai matsala. Allah ya ƙara yadda ga Shehu Hassan Dam, wani babban malaminmu ne ya zo nan Kano, ɗaya daga cikin manyan almajiran Shehu Ibrahim, yake cewa in aka yi wasa ranar tashin kiyama, shugabanni za su tashi ba su da laifi ko ɗaya a wajen Allah, saboda mutane duk sun lallakace. Kamar yanzu wannan zamanin ba mu da sana'a sai zagin shugabanni, sai yayata, sai ainihin wato munana wa shugabanni zato, sai faɗi ba a tambaye ka ba, sai faɗi abin da baka da tabbas.
Kamar ya malam
Waɗannan duk ababe ne waɗanda ya kamata a ce muna kula da harasanmu, muna kula da shige da ficenmu, domin abin da yake baka da tabbas a kansa, shikenan in ji ya zama dole, ba sai ka ɗoras ba. Abin da za ka ɗoras, abin da kake da evidence, kake da shaida cewa eh, ni nake da shaida ta kaza. Amma dan ka ji magana in ka ɗoras, to fa ka yi wa kanka wato abu mara kyau. Allah ya tsare mu. Wannan shine abin da Shehu Hassan Dam yake nufi, yake cewa in aka yi wasa, shugabanni a lahira za su tashi ba su da zunubi ko kaɗan, saboda mai mutane duk sun lallakace daga nan duniya, wanda zagin su da ci musu mutunci da kuma sha'awar a ce sun yi abu mara kyau shine abun sabon labari wanda za a yi ta yayatawa. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba tarbiyya ba ce ta musulunci, domin mutum abin da ya yi shi ne ya shafa, shi ne abin zai cuta ba kai ba. Yawwa, kuma faɗarka babu abin da za ta rage, sai dai kai za ta rage, saboda tun da ka buɗe baki ka faɗa, to Ubangiji fa zai mala'iku za su rubuta, kuma harkar in aka je lahira to fa ka shiga kes.
Malam ya kame da
Kame baki, ai musulunci ba abin da yake so in ba kame baki ba. Manzo Allah ya ce wanda ya ba da gaskiya da Allah da ran tashin kiyama, in za ka yi magana faɗa alkhairi ko kai shiru. To ina ta ga abin da yake kazafi ne, dan abin da ke kazafi abin da baka da shaida. Yanzu misali, saboda Allah, abin da aka ce an yi shi a gidan gwamnati misali, ko an yi shi a Abuja, ko an yi shi a United Nation, ko an yi shi a wata ƙasa, me ka ina shaida ka, ina shaida kake da ita?
Sai dai mu yan jarida.
To ku yan jarida wa zai in ku za ku kare mutum ranar tashin kiyama ne?
A
Wani labarin ba ma kawai kar da kanzan kurege ba ne, ɗaukowa za ku yi daga Reuters ko daga ina ne ko daga ina ne, ku ce kuma ku yaɗa. Ai kaga wannan in kun faɗa shi kenan, mutum ya ji ya shiru, kada ya ɗora, tunda shi ba ɗan jarida ba ne.
Yawwa, tunda mu muna da source.
A'a, na gaya maka ba ku ba za ku, ku za ku iya kare kanku, amma ba za ku iya kare wani ba.
Yawwa. A babu wannan ai.
Ba za ku iya kare wani ba.
Gaskiya ne.
To shi kuma abin da ake so, in za ka ɗorar, faɗi abin da kake da hujja. Wane ya yi kaza, a ido na ya yi kaza. Wane ya yi kaza, a ido na na gani a rubuce, shi ya rubuta, ko kaza kaza kaza, ko tare da shi muke. Amma wannan sha'ani na zamani da muka shigo.
Malam, ba sai an tambaye Wani mutum ya gani in ba tambaye.
Wajen me? Shikenan, in kai shiru ka kame, shikenan yafi. Domin abin da yasa yafi, a ranar tashin kiyama ai wani ba zai laifi ba a dora wani. Wala taziru waziratun wuzar ukhra, wani ba zai laifi ba a dora wani. Shehu Ibrahim yana cewa a wasu daga cikin majalisansa, in ya zama lalle ilalla sai ka yi giba da wani, to ka yi da ɗan uwanka, saboda me? Ladaka da za a iba ya zama shi za a ba. To ashe kaga kenan duk lokacin da kai faɗi ba a tambaye ka ba, to za a ebi ladarka a ba wani. To kaga shi yasa ya ce in za ka yi, kai da ɗan uwanka domin ladar a bashi. To ina ta ga mutumin da baka san shi ba, bai san ka ba, kawai a kwashi ladarka saboda ka yi da shi, ko ka caccake shi, ko ka la'ance shi, a ebi ladarka a bashi. Kaga wannan akwai matsala. Allah ya tsare mu. Wannan shine tsari na musulunci dangane da kyawawan halaye. Yawwa, yan jarida, in dan kaji dan jarida yayi labari, bashi nan.
Amma kana ɗauka ka gaya wani, to ka shiga kes.
Sai dai inda tabbaci.
Ha?
Sai dai
Ai ɗan jarida tabbacinsa kawai shi ya san abinsa.
Yawwa, sai dai.
In abu ne mai kyau, to Allah yana son a bayyana abu mai kyau.
Gaskiya.
Amma innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu ko fil ladzina amanu, waɗanda suke son wato yaɗa fahisha, abu mai kyau, to Allah ya yi tir da Allah wadare da su. Abu mara kyau Allah baya son a yaɗa shi. Allah ya yi tir da Allah wadare da wanda yake yaɗa abu mara kyau. Abu mai kyau ake son a yaɗa. Saboda haka ni gaskiya ina da suka kuma ina da shawara ga 'yan jaridunmu wanda da an ji abu mara kyau a yi maza maza a yaɗa shi. Yaɗa abu mara kyau yana wato ɗaukaka shi ya kuma sauƙaƙa yinsa. Ina fata an fahimce ni. Yaɗa abu mara kyau yana sa masu son su aikata shi su samu sauƙin yi. Yanzu misali irin wannan irin abubuwan da suke faruwa ɗin na kashe-kashen nan, duk ba ganin fina-finai ba ne na Turai? Ai kaga wannan su ne bai kamata ba. To amma ka zo wani zamanin da ba za ka iya, an zo zamanin globalization, duniya ta zama karamar alkarya, ba yadda za ka yi da kan da mutanenka.
Yawa malam.
Amma shi musulunci idan da za a biye masa, shi yana da mafita. Saboda me? Idan kai control ɗin kunnanka, kai control ɗin hancinka, idanka, harshenka, hannunka, ƙafarka, farjinka, ƙwalwarka, tunananka, ba wani abin da zai tasiri a kanka. Amma idan baka samu wannan tarbiyyar ba, shi kenan duk abin da ya shigo ya shigo kenan. Shi yasa musulunci yake ganin babu abin da zai zo ya gagare shi, babu abin da zai zo musulunci bai da mafita akan wannan abun.
Malam, yanzu wannan kafar sadarwa da ta zo ta yanar gizo.
Na'am.
Ita ma mutum in ya haɗa ta nan yana da laifi? Abin da ba shi da tabbaci ya ɗora ya posting Facebook, WhatsApp.
A'a. A'a, abin da ake magana, Malam Usman, ana magana akan mutumin da zai faɗi ba a tambaye ka ba. Allah Allah mutum yake ya ji wani labari da ya je wani guri ya fesa. Wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Amma misalin ɗan jarida, tun da shi aikinsa ne ya je ya nemo labari mai kyau da mara kyau, kaga shi yake da hujja, yake da shaida. Domin duk labarin da ɗan jarida zai faɗa, idan da ya ga in ya ga uwar bari zai baka hujjarsa, zai ce ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, yana da evidence na murya ma ko kuma abu ne a rubuce. Amma sauran mutane fa, na ji BBC ta ce kaza, kila wanda ya faɗi labarin ko hotonsa baka da shi, ko na ji gidan rediyon kaza ya ce kaza, shi kenan kaji tsaya nan. Yawwa.
Amma ya ɗora shi a hoto ko ya ɗora shi a murya ko waye, shi ma ya shiga cikin mutanen da za su kame.
Ai wannan dama ku kanku 'yan jaridu kuna da suka a kan 'yan jaridar rana tsaka.
Yawwa malam.
Ku kan kuna da suka a kai. Ai shi musulunci babu abin da zai zo face yana da ta cewa a kai. Babu wani kuncin da zai zo face yana da yadda za a fita. Wannan ita ce magana gaskiya. Yawwa. Akwai hadisi da aka samo daga Abdullahi dan Amru dan As. Wata rana yake ba da labarin abin da ya faru yana nan a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum sai manzo Allah ya ce wanda ya shigo ta kofan nan kowaye dan aljanna ne. Sai wani mutum ya shigo wajen, ya zo yana yayi alwala, yana riƙe da takalmin sa ya je ya abin nan. Kashe gari sai manzo Allah ya ce wanda ya shigo ta kofan nan yanzu kowaye dan aljanna ne.
Na'am.
Ana nan wannan mutum ya sake shigowa. Yadda ya shigo jiya bayan ya yi alwala ya shigo masallaci, haka ya shigo. Kashe gari sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya shigo ta kofan nan yanzu kowaye dan aljanna ne. Sai ya zama wannan mutum ne. Abdullahi dan Amru dan As ya ce to, sai na ce to mutumin nan fa sai na bi shi na ga me yake yi ya samu wannan darajar. Shikenan ya je gidansa ya ce ga malam, wallahi mun dan bata ne da baba, to shine na zo saboda ina son ka dan banni nan dan kwana sai ya huce mun daidaita.
Na'am.
Ya ce a ba da bismillah, sai dai Abdullahi, bismillah bismillah, ga waje. Ya zauna ya ga tsarin baccin mutumin nan, in ya dawo daga masallaci kawai in ya ci abinci sai ya kwanciyarsa Ba zai tashi ba sai an yi as-salatu khairun minan naumi, sai ya tashi ya je masallaci ayi sallah.
Na'am. Mm.
Ba wani kwana sallah yake ba, ba wani ne azumi yake ba.
Mm.
Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sai ce gaskiya gafata malam, abin da ya kawo ni kaji kaji abin da ya faru. Muna zaune annabi ya ce duk wanda ya shigo ta wannan ƙofa ɗan aljanna ne, sai na ga kai ka shigo.
Na'am.
Rana ta biyu ma haka, rana ta uku ma haka.
Mm.
Shi yasa na ce to sai na zo na ga irin aikin da kake yi.
Na'am.
To kuma gashi na zo na kwana uku da kai, na lura da yadda shige da ficenka take. Sai ce eh to wallahi ni dai ba wani abin da na san nake yi in ba abin da ka gani ba, ille dai kawai na san ni ba na kwana da wani mutum a duniya.
Na'am.
Duk wanda ma ya yi man laifi cewa nake na yafe masa.
Shikenan.
Saboda haka nake kwana da zuciya salim, man atallaha bi qalbin salim. Zuciyata kullum garau take kwana, ba ni da haushin wani, ba ni da tunani akan wani, in ma wani ya yi min wani abu na yafe masa.
Mm.
Sai shi Abdullahi dan Amri dan As ya ce hadhihi hiya allati balaghat bika wa hiya allati la nutiqu.
Mm.
Yace wannan halin da kake da shi shi ya kawo ka a wannan matsayin, kuma mu abin da ba za mu iya ba kenan, shi yasa ba za mu iya samun wannan matsayin ba.
Allahu akbar. Mm.
To kaga ashe a magana da na tuna mana makon da ya gabata haka take, cewa Allah ya fifita wasunku akan wasunku wajen halaye.
Mm.
Hali kowa da gwargwadon abin da Allah ya bashi. Kaga dai wannan sahabi ga abin da yake. To amma wannan abin fa ba wai abu ne wanda ba zai yiwu ba, kai ma za ka iya yi, kai ma za ka iya yi, kuma za ka iya samun wannan matsayin. Shi abin da ake so rayuwa mutum ya kula da kansa, kada ka bari ka ɓata a yama.
Mm.
Matsalan mu a yau shine mutum ya manta da kansa ya ɓata a yama.
Mm. Gaskiya ne malam.
Mutum ya manta da tarbiyya da direction na musulunci ya ɓata a cikin direction na mutane, abin da zamani yake yayi ko abin da mutane suka kawo ko suka faɗa, a'a sai a aje musulunci gefe.
Mm.
Wannan ita ce babban matsalar mu.
Sai da yake.
Ko ba za ka iya wannan ba zai hana ka rayu a wannan duniyar da Allah ya yi ba.
Na'am.
In ka bi tsarin musulunci ba za ce ba za ka rayu ba, tunda duk wannan hayaniyar da ake yi sha'awa ce kawai ta san in faɗa ko ni na faɗa.
Mm. Mhm.
Akwai banda wannan akwai wani abu waɗanda dai suke tafiyar da lamari su suka sanya suke tafiyar da shi. Waɗanda suke jagorancin local government su suka sani, waɗanda suke jagorancin jiha su suka sani, waɗanda suke jagorancin ƙasa su suka sani, waɗanda suke jagorancin duniya su suka sani, kuma su za a tambaya a lahira ba kai ba. To matsala a nan ka kasa shagalta da lamarinka, ka ce sai ka ba da labari akan abin da baka sani ba ko baka da tabbas. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basar wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada kai bibikon abin da baka da iliminsa, duk abin da baka da iliminsa kakkai bibiko a kansa.
Mm. Ah.
Ka shagalta da kanka, ka shagalta da abin da me zai amfane ka. Domin yanzu misali a ranar tashin kiyama in aka tayi za a tambaye ka a ce sai ka ba mu bayanin local government ɗinku yadda aka yi jagorancinta. Kai za a tambaya? Eh? Ko kuma za a ce sai ka ba da labarin yadda aka yi jagorancin jiha, ko kuma za a ce sai ka ba da labarin yadda aka yi jagorancin ƙasa. Abin da za a tambaye ka, ya kai jagorancin kanka, ya kai jagorancin gidanka, ya kai jagorancin 'ya'yanka. Wannan shine abin da za a tambaye ka. Na'am?
Tsarin ne dama na da shi yasa.
To ai Malam Usman kakka manta a nan muna wakiltar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne.
Eh.
Duk bayanin da ake a nan ba wani daktatoriya ake magana ba, ba demokuraɗiyya ake magana ba, ba mulkin mulukiya ake magana ba, a'a addinin musulunci.
Eh. Gaskiya.
Yawwa, saboda haka duk wani abu wanda ba addinin musulunci ba bai kamata a kawo shi nan ba. Yawwa, mu ba muna wakilai ba ne na demokuraɗiyya ko wakilan daktatoriya ko wakilan ainihin wato communist ko kuma wacece.
Monarchy.
Duk mu muna wakiltar addinin musulunci ne, kuma a mahanga ta musulunci kuma gwargwadon fahimta. Yawwa, yawwa, yawwa.
Karam.
To saboda haka ga wannan ya nuna ashe a kyakkyawan hali yana da matuƙar muhimmanci. Kuma kyakkyawan hali kamar da hadisin da ya gabata ya kai, a iya samun darajoji masu yawa idan ana da shi ko da babu ibada da yawa. Ibada da yawa Ba ta amfani muddin ba hali mai kyau. Ta yi hadisi ne na manzo Allah, mun karanta makon da ya gabata.
Gaskiya ne a kan.
Shi musulunci abin da yake yana da tunani akan kyakkyawan hali, saboda haka ya ƙoƙarin wato karewa musulmi ko faɗakar da mutum akan duk wani abin da zai taɓa masa kyakkyawan hali. Saboda haka musulunci ya ba tsawatar akan shan abin maye, saboda shan abin maye zai iya gusarwa mutum da kyakkyawan hali. Saboda haka musulunci ya haramta shi. Na biyu, bin son zuciya zai iya sa gusarwa mutum da kyakkyawan hali. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya ɗan adam cewa wa hadainahu najdain, mun nuna masa abu, mun halicce shi, mun halicci abubuwa, mun nuna masa abu mai kyau, mun nuna masa abu mara kyau. To kaga nan ne mahallin son zuciya, ga abu mai kyau, ga abu mara kyau. Ita zuciya ita ce za ta nuna maka wannan abun mara kyau ya fi daɗi, ba gaskiya ba ne. Zuciya ita za ta nuna maka wannan abun mara kyau da aka hana ka ya fi daɗi, saboda haka je ka ɗanɗana ka ji. To wajen wannan ɗanɗana sai mutum ya ɓata a yama. Maganar nan ta fito? A malamai abin da suke nazarin su akan son zuciya suke cewa innal hawa na huwal hawa quli basmuhu fa idza hawaita faqad laqita hawana. Yace innal hawana, wulaƙantuwa, huwal hawa shine son zuciya, quli basmuhu sai aka canja sunan, wannan aka sa masa hawa, wannan kuma hawa. Fa idza hawaita, in har kayi son zuciya, faqad laqita hawana, to ka haɗu da wulaƙanci. In dai za ka yi son zuciya, to automatic kai tsaye ka haɗu da wulaƙanci, ko na kusa ko na nesa, sai an haɗu da shi. Maganar ta fito?
Masu sauraro, kada ku manta kuna tare da mu ne daga nan gidan Rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM a cikin shirin Tafarkin Shirya, inda muke kasancewa tare da Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, malami da ke fafutuka al'ummar musulmi sun rayu akan tafarkin shirya. Na makaram kalla.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa Annabi Dawuda saboda ya nuna masa haɗarin son zuciya, yake cewa ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nas bil haqq ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. Yake cewa ya Dawud, ya kai Annabi Dawud, inna ja'alnaka khalifatan, mun sanya ka kai kake wakiltan mu wajen jagorancin mutane. Maganar ta fito?
Tana fitowa.
A bisa bayan ƙasa. To ka yi wa mutane hukunci tsakaninsu da gaskiya, wala tattabil hawa, kada ka bi son zuciyarka. Wannan ai dan gidana ne, wannan ai na kusa da ni ne, wannan ai ya iya fadanci, wannan ai ya iya ba da labari, wannan waye, wannan ya iya ba da kyauta, wannan waye, duk waɗannan su ne matsalolin ɗan adam. Allah ya ce da Annabi Dawuda, to kada ka bi son zuciya, fa yudillaka an sabilillah, sai son zuciyar ya batar da kai ga barin tafarkin Ubangiji. Waɗanda suke batar da mutane ga barin tafarkin Ubangiji suna da azaba mai tsanani, saboda mai sun manta ranar tashin kiyama. Ita ranar tashin kiyama ita ce kawai abin da Allah yake cewa a ba da gaskiya da ita, amma Allah bai taɓa cewa a ba da gaskiya da mutuwa ba. Tun daga Bakara hannasi ba inda aka ce a yadda da mutuwa, kanka yadda da ita mana. Amma tashin kiyama ita ce wacce aka ce a yadda da ita. Mutum ne zai tafi Saudiya ko kuma zai tafi wata ƙasa, aka ce ya shirya. Kaga idan bai shirya ba, ba da gaske yake zai tafi ƙasar ba. Duk wani abin da yake shiri ne na tafiyar ƙasar, na tafiya wannan ƙasar, ya kamata a ce a gan shi yana himmatuwa a kai, ya samu fasfo, ya samu guzuri, ya je ya yanki tikiti, ya yi waye, ya yi waye, ya yi waye, ya yi waye. To wannan shine ya tabbata ya zai wannan tafiyar.
Zai je Saudiya.
Amma za ka yi tafiya zuwa Saudiya, babu maganar kuɗi da ka tanada, babu maganar fasfo da kake da shi, baka da wani tsari. Kaga wannan kawai wasa kake da mutane.
Magana ce.
To saboda haka Allah yake gaya wa Annabi Dawuda, ka san ko annabin Allah idan akwai wanda ake ganin shafaffe ne da mai, to babu kama annabin Allah.
Gaskiya ne.
To amma saboda sha'ani in ya haɗa za a yi hukunci ko za a yi jagoranci, to sai an tsaya tam, an tsaya kyam wajen me, wajen yi wa mutane hukunci da adalci. Ma'ana a faɗi abin da a yi abin da yake shine na da gaske, ba na abin da rai yake so ba. Akwai malamin da yake cewa dangane dai da kula da sha'anin bin son zuciya, wa khalifin nafsa wa shaitana wa asihima wa in huma mahdaka nusa fattahimi ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم. Yace dan uwa musulmi, wa khalifin nafsa, ka saba wa zuciyarka akan abin da take so, saboda innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Zuciyar dan adam natural yadda take, ordinary zuciyar dan adam ba abin da take umarta da shi sai mummunan aiki. Ya ce to saboda haka ka saba mata, wa shaitana, kuma ka saba wa shaitan, wa asihima, ka shiga taitayinka a kansu, wa in huma mahadakan nusa, ko da sun ci ai wannan abin yana da kyau, ai sai a yi shi ya kama, to fattahimi, ka jinjina, ka jinjina, domin ba masoyanka ba ne, maƙiyanka ne, ba abin da suke so sai su ga sun jefa ƙarami, shikenan kuma su je su dinga dariya. Wala tuti minhuma khasman, kakkabi mai wato husuma, wato shine shedan dan hada fada, ya je ya taba wannan, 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 wala hakaman, wala mai yanke hukunci. Daga nan su malamai suka ce in kana son ka gane sharrin shedan, to tare hankalinka. In ya ce ika za ka kiya, sai ce to ba ga wani abu ba. In ka kiya, sai ce to ba ga wani abu ba. In ka kiya, sai ce ai ga wani abu. Ba zai bakka ba, dole sai ka saba wa Allah. In kana son ka gane sharrin zuciya, ita kuma abin da take ta ce tana so a yi, in za a shekara 1000, wallahi sai dai a fi karfinta a ki. Ba za ta tashi ba, ba za ta tashi ba. Wannan abin da ce tana so ba za ta tashi a kansa ba. To wannan su ne ma'aunai da malamai suke gane lago na son zuciya da kuma umarni na shaidan. Wala tuti minhuma khasman wala hakaman fa anta ta'rifu kaidal khasmi wal hakami. Ka san sharrin dan kazagi, wato shaidan, da kuma zuciya. Dan zuciya ita ce za ta ce ba zan sake magana da wani ba. Zuciya ce za ta ce ba zan sake mu'amala da wani ba. Zuciya ce za ta ce ba zan sake zuwa wajen wani ba. Wannan dai ita ce mai yanke hukunci. Amma shaidan shi dai sai ya ba da tayin wannan, ya in baka saya ba sai ce to ai ga wani, in baka saya ba sai ce to ai ga wani, har a samu abin da kake so ciniki ya fada. Wata rana ana ba da labarin Annabi Haya, sai shaidan ya zo wajensa da wani kacau kacau, karau karau, kyan kyan kyan, wai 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 wai, da kuma yaji algashi ja, fari, baki, waye. Ya ce a'a kai, wannan wane ne wannan? Ya ce a annabin Allah, ba a gane mu ba ne. Ya ce ban gane ka bawan Allah. Ya ce ai shaidan ne. Ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina za ka? Ya ce a'a, ai zuwa ne in gaishe ka. Ya ce to Allah raba mu da kai lafiya. Ya ce wannan ababen fa? Ya ce ai ba a gane su ba, ai wannan tarkon dan adam ne, ai idan muka mai wannan kyarau karau, ya ce a baya so, sai mu sa masa kin kin kin, ya ce a ba so, gungun gungun, ce a wannan ina so, wannan ina so. To daga nan sai ciniki ya shiga. To wannan duka abubuwa ne da wato kamar makami alminjar ne na kama dan adam. To shikenan sai ce to ni ka taba a ina aka ji aka kama ne? Ya ce to Annabi Yahaya, Annabi Yahaya, to ka tuna in akwai ran da muka sa ka ci abinci na dare ka ƙoshi, habbaci ya kwashe ka kar sai na fulfulinka, to wannan ne nan muka kama ka. Ya ce iye. Ya ce a to ka tuna.
Ya ce to na yi alkawari daga yau ba zan sake cin abincin dare in ƙoshi ba. Sai ce kai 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 kai, kaga na yi wa kaina saki geduwa.
Allahu akbar. Eh.
To ni kuma na yi alkawari daga yau ba zan sake gaya wa ɗan adam gaskiya ba. Duk abin da zan gaya masa dungu zan gaya masa.
Sai a zamanin ana.
To wannan shine Imam Busiri yake cewa wala tuti minhuma khasman wala hakaman fa anta ta'rifu kaidal khasm wal hakmi.
Eh. Mm.
Akwai wato abin da nake magana, ababen da shari'a take a yi ƙoƙari a kare su, maye, son zuciya, to sai mai bi masu makayi da shaitan, shine abubuwa guda uku wanda su ne suke iya ɓata wa mutum yin ko suke iya hana mutum yin kyakkyawan hali. Wa'annan ababen guda uku. Yawwa. Shi kyakkyawan hali a mahangan musulunci wani abu ne wanda bai gaza wa lafiya ba.
Mhm. Na'am.
A duk lokacin da aka ce wani ɓangare na jikin ɗan adam ya rasa lafiya, to an samu tawaya tare da wannan ɗan adam.
Mm. Gaskiya ne.
To duk lokacin da aka ce ɗan adam ya samu wani gaza iya yin wani kyakkyawan hali, to shi ma ya samu wata tawaya wajen kamalarsa da kuma jin daɗin rayuwarsa ta duniya.
Mm.
Saboda kyakkyawan hali wani abu ne wanda ake buƙatarsa a kullum, ake buƙatarsa a ko'ina, ake buƙatarsa a tare da kowa.
Mm.
Don kyakkyawan hali ba za ka ce wai sai wanda nake so zan yi wa kyakkyawan hali ba, ko kuma sai wanda yake ƙaunata zan yi wa kyakkyawan hali ba, ko kuma sai musulmi zan yi wa kyakkyawan hali ba.
Ba zai yi ba. Ina.
A'a, kyakkyawan hali ka yi shi tare da dukkan halittar Allah.
Mm.
Fi kulli kabidin ratabatin ajrun.
Mm.
Duk mai rai yana buƙatar ka taimaka masa, ka kuma me ainihin wato kai masa kyakkyawan hali. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana ya ce akwai wata mace Allah ya shigar da ita wuta, tana da kyanwarta, ta shigar da ita ɗaki, ta kulle kyanwarta, tafiya ta yi tafiya,
Mm. Mm. Subhanallah.
ba abinci, ba ta aje mata abinci ba, kuma ta kulle ɗaki, ta kulle ta. Yace da ta barta ta fito ta samu ‘yan ƙwari ta cici, da shi kenan sai a rabu lafiya.
Mm. Mm.
Yace to har ta mutu, sai Allah ya kurmusa ta wuta.
Mm.
Kaga ashe kyakkyawan hali ba wai sai wani wanda kake so za ka nuna wa kyakkyawan hali ba.
Mm.
Har da dabba, da wanda kake so, da wanda baka so, da wanda ka sani, da wanda baka sani ba, kowa ka nuna musu kyakkyawan hali.
Mm.
A su magana da na faɗa ɗazu, Laraba suna cewa wai al-aqlu salim fil jismi salim.
Mm.
Hankali mai cikakken lafiya yana cikin jiki mai cikakken lafiya.
Mm.
Ashe kaga kenan a duk lokacin da aka samu tawaya ta lafiya a jiki, to an samu tawaya a tare da mai jikin.
Mm. Mm. Gaskiya.
Hakanan idan aka samu tawaya ta kyakkyawan hali, an samu tawaya ta ci gaba a tare da wannan mutumin.
Mm.
Har ila yau idan muka sake tahowa wajen abin da ya shafi kyakkyawan hali, za mu ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama to shine abin koyin kowa. Babu wani mai daraja a wajen Allah irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babu wani wanda aka aje shi ya zamanto mutum na example, na misali, irin manzon Allah.
Mm.
Kuma malamai masu bayani akan kyakkyawan hali sun yi bayanin cewa duk darajojin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake da su, ba wanda aka yabe shi da su in ba kyakkyawan hali ba. Manzon Allah kwana sallah yake, manzon Allah yana yawan azumi, ko ba komai a ce shine manzon Allah, ai shine kat.
Mm.
To amma ba a yabe shi da wannan ba, sai dai me?
Mm.
Wa innaka la'ala khuluqin azim.
Ah.
Manzon Allah ka haƙiƙa kana kan kyawawan halaye. To in ka karanci kyawawan halayen nan na manzon Allah, babu wani mutumin da za a ce manzon Allah ba ya nuna musu kyakkyawan hali, babu. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wanda ya fi kusa da ni a ranar tashin kiyama, yake gaya al'ummarsa, wanda ya fi kyakkyawan hali shine zai zama kusa da ni a lahira.
Mm. Na'am.
Subhanallah, subhanallah. Kaga ashe a nan ya kamata mu zamanto muna da kyawawan halaye, mu ƙara kula da kyawawan halayenmu, mu ƙara garan bawul da sabis na kyawawan halayenmu.
Sosai ma. Mm. Gaskiya ne.
Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, Ya yi magana da mutane da yawa ba sa kula da ita, inda yake cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Idan manzon Allah ya tafi, bayansa nake bi. Kaga wannan magana tana nuna duk abin da manzon Allah ya yi, in dai ba khususiya ba ce ko mu'jiza, to Shehu Ibrahim ya yi wannan abu. Wajen ibada ne, wajen kyakkyawan hali ne, ko menene, in dai ba khususiya ba ne ko mu'jiza, to Shehu Ibrahim ya yi wannan abu. Kaga kenan ashe kyakkyawan halin nan ba wani abu ba ne wanda za a ce kawai a rinka magana shi ba a aikata shi. Allah ya ƙara masa yadda ya yi wani abu wanda yake da ban mamaki, kuma mutane idan za su dinga izina da irin wannan za su san cewa wannan ba ƙaramin bawan Allah ba ne, kuma babu shakka abin da ake samun matsayi da shi to ya yi nisa a cikinsa. Kuma ya kamata a ce mu dinga koyi da shi a cikin ire-iren waɗannan gurabe na nuna kyawawan halaye da kuma tsarkin zuciya a yayin mu'amalan mu da bayin Allah. Wani mutum a Kaula, wannan mutum ba abin da Allah ya jarbe shi da shi sai kin Shehu Ibrahim. Baya son sa, baya son ya maji maganarsa, jafa'i da kaidi da kitimirmira da waye da ba abin da bai wa Shehu Ibrahim ba yi wa almajiransa. Karawa saboda kiyayya, akwai ran da Shehu Ibrahim ya ba wani mutum riga, to sai ya zo da yake maroƙi ne, yana baza riga yana cewa wata kyauta sai manya, Shehu Ibrahim ya bani wannan. Sai ya wuce nan. Wannan abin ya ba wannan mutumin haushi, ya lallaɓi wannan maroƙi sai da ya sayi rigan nan ya yayyafa mata kananzir ya ƙona ta. To mutumin nan sai ya mutu. Da la'asar Shehu Ibrahim yana zaune, sai aka zo aka ce da shi ai wane ya mutu. Ya saurara sai ya ce alhamdulillah. Sai aka yi shiru. Ya ce Shehu Sirrin bai yaya na ce alhamdulillah akan wannan ƙadiyya ba ku tambaye ni ba? Ce to Shehu Ibrahim, tambayin mi za mu maka? Me na tambaya? Mutum ne yake maka azaba, yake maka izaya, Allah ya masa kwab ɗaya. In banda ka ce alhamdulillah, me za ka ce? Ya ce a'a. Ya ce ba nan nai ba. Izayan nan da yake man, izayan nan da yake muku, na harara har da aka ce ya rasu ɗin nan, ban ji na yi masa dariyar dariri ko ba, ban ji wani daɗi a raina ba cewa wani abu ya same shi ya mutu ba. Wannan matsayin, wannan kujerar da Allah ya aje ni akanta, akanta na gode wa Allah. To yaya? To kaji yadda malantaka take fa. Eh, kaji yadda malantaka take. To ina wanda yake ganin cewa shi in aka cito da shi miya miya aka sha, ha? Ko mutum ya taba shi mana, shikenan ayi gobe da nisa. Wannan ba matsayi ba ne na bayin Allah. Tahammulul aza, a yi maka ba daɗi ka jure, ka haƙura, ka yafe, abin da Allah ke so kenan. Saboda wannan shine yake barin garar rayuwa ya rinka gudana. To yanzu misalin yadda wasu ke gani, su da an taba su za su jawo mutum ya muntaƙim ya mutu. To shi kenan su sun dinga kenan, shi Allah yana halitta su suna kashewa. Anya wannan za su haɗu da Allah? Zai za a shirya da shi? Ka duba fa, yaro a karkara zai zo bakin hanya ya fitsari, ya kwaɓa ƙasa da fitsarin nasa ya yi gida. Idan ɗan uwansa ya taka, balbalin bala'i za a yi, ya kashe man gida, ai dinga kokuwa, ai dinga cicimirta. To balantana Allah da ya halicci halittarsa, kai ka ce cutar da su za ka yi, kuma ka ce za ku zauna lafiya da Allah? Wallahi ba za ta yi ba. Alkhalqu iyalullahi, ahabbuhum ila Allah ahsanuhum li'iyalihi. Halitta gaba ɗayansu kamar iyalai ne na Allah, wanda Allah ya fi so wanda ya fi kyautata wa iyalansa. Ka gani? To saboda haka na lokaci yana karatuwa, to maraba da shi. A shi wato kyakkyawan hali, kamar yadda malamai na koyarwa, ka gane ko? To abin da su malamai masu bayani akan kyakkyawan hali suke cewa, shi kyakkyawan hali taqawimun ne mustamirrun, taqawimun mustamirrun, ma'ana abin da za a yi ta yi ba tsayawa ake ba. Ban san ko continue assessment ake cewa ko ne, ba babu tsayawa, abu ne wanda za a yi ta yinsa babu tsayawa. To haka kyakkyawan hali yake.
Ba za ka ce shi kenan a lokaci kaza zan yi kyakkyawan hali, lokaci kaza ba zan yi kyakkyawan hali ba.
Na'am.
Akwai wasu yara guda biyu, wasu 'ya'yan wani mutum. To sai ubansu ya mutu ya ba su. To gidan akwai gurin zama a ƙasa, akwai gurin zama a sama. Ɗaya yana sama, ɗaya yana ƙasa. Shi na ƙasan sai da ya shekara 40 in banda tambele da shashanci ba abin da yake. Na saman, na ƙasan kuwa ba in banda ibada ba abin da ke gabansa. To ran nan abinka da tsotsar rayuwa, sai na ƙasan ya ce kai, ya kamata in je wajen wani, su ne 'yan duniya, ya gaya man yaya ake ɗan fantamawa.
Na ƙasa?
Eh, na ƙasan.
To fa.
Shi ne in samu in je in ɗan fantama. Shi kuma na saman sai ya ce kai, yanzu wannan lokaci da na ɓata shekara da shekaru ina ta shashanci ba abin da na kulla a duniya, dan uwana ga yanan ya fuskanci Allah, bara in sauko ya nuna man yadda ake bin Allah, ko Allah zai shirye ni. Wannan ya hawo zai zo wajen wannan, wannan kuma ya taho. Faltaqaya fartatama fasaqata. Sai suka zo, wannan ya taho, wannan ya taho, sai suka yi karo.
Na'am.
Da suka yi karo sai suka faɗi. Da suka faɗi kowane sai mutu. Sai Allah ya tada kowane akan niyyarsa. To kaga a nan wato ashe kyakkyawan hali wani abu ne wanda ba daina shi za a yi ba. Kamar yadda ba za a ce da wane kawai za a yi kyakkyawan hali ba.
Na'am.
Malam Usman, yanzu idan muka duba irin kamar yadda na faɗa wancan makon, hanyoyinmu yadda muke tafiya, haƙuri ne na sekon ɗaya, amma ba za ka yi ba, ɗan uwanka ba zai maka ba, kai ma ba za ka yi masa ba. Wace irin rayuwa ce wannan?
Mamaki.
Sai ka ce dabbobi.
Domin har abada ba za a
Sekon ɗaya, sekon ɗaya, sekon ɗaya ka ɗan jira ya wuce ko ya jira ka wuce, ba zai yi ba. Kowa kansa ananiya ta cika masa ciki. Allah ya kyauta. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa yana cewa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsanu fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, hali mai kyau da halin banza ba za su taɓa zama ɗaya ba. Idfa billati hiya ahsanu, in aka yi maka abu mara kyau, kai ka samu abu mafi kyau sai ka rama da shi. To idan kai wannan, ga abun mamakin da zaka gani. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun, wanda baya son ka ko ba kai masa ba ko baka birge shi ko so yake ya bata maka, sai ka ga in dai za ka yi wancan abin da aka faɗa, sai ka ga ya rikide, ya canja, ya zamanto ka annahu waliyun hamim, ka ce wani masoyi ne na kud da kud. Amma fa ka kunne ka ji da kyau, wa ma yulqaha illa allazina sabaru, wannan matsayin ba kowa ke samun sa ba sai masu haƙuri. Wa ma yulqaha, ba wanda zai iya samun wannan abin, saurara da kyau ka ji, illa zu hazzin azim, sai masu samun babban rabo. Wannan shine matsayin kyakkyawan hali a tare da mumini ko kyakkyawan hali a mahangar musulmi. Su Laraba abin da suke cewa la yufallu hadidu illa bil hadid, ba a karya ƙarfe sai da ƙarfe. Ma'ana mutumin banza ba za ka samu nasara a kansa ba sai kai masa halin banza. Wannan shine tunanin mutane. Mutumin da ya dura ma ashar, dura masa ashar.
Wa iyazu.
To wannan ba mahangar musulunci ba ce.
Gaskiya ne.
Mutumin da baya zuwa wajen ka, manta da shi, me zai maka? Wannan ba mahangar musulunci ba ce.
Gaskiya ne.
Mutumin da bai kula da kai ba, dan me za ka rinka kula da shi? Wannan ba mahangar musulunci ba ce. Kuma ba ci gaba. Ah, to ai mutane ana cewa kala uku ne.
To.
Akwai maɗaukaki, babban mutum, akwai wanda aka fi, akwai wanda kuma kai da shi ɗaya ne. Babban mutum shine wanda zai kau da kai gabarin duk abin da kake na rashin kyakkyawan hali. Wa akhul hilmi da abuhu ighda'u. Wanda kuma aka fi, wanda shine zai yi a yafe masa, ya san bai kyauta ba kuma an yafe masa. To da irin ka wanda za ka yi, ka yi, ya yi, ka yi, ka yi, ya yi, ka yi, to wannan kun zama ɗaya. Yawwa, kun zama ɗaya kan kan kan. Ya yi rashin mutunci, ka yi rashin mutunci, to ba wanda ya fi wani.
Kowa mara mutunci.
Kowa, yawwa, to shi kenan, kowa mara mutunci ne. Akwai abin da Laraba suke cewa walil kaffi an shatmin la'imi takarruman Adarru lahu min shatmihi hina yashtumu. Yace walil kafi kamewa an shatmin la'imi, gabarin cin mutuncin marar mutunci.
Na'am.
Marar mutunci ya ci maka mutunci, to ka kame ka ƙi ci masa mutunci.
Na'am.
Takarruman, saboda mutuncin da kake da shi. Adarru, wannan shi yafi ciwo a wajensa. Min shatmihi, daga cin mutuncin ka da yayi, hine yashtumu, lokacin da yake ci ma mutunci. Ma'ana abin da wannan mawaƙin yake nufi, idan mutum ya ɓata maka, kakka ɓata masa. To wannan haƙurin da kai da shirin da kai ya fi masa ciwo. Kai kaga abin wato an maida ni ma mahaukaci.
To fa.
Shikenan na yi cin mutunci, an ƙi ma a kula.
Ya fi ciwo.
Aha, Malam Usman. To Malam Usman, tun da ka ce lokaci yayi, bai kamata a shiga wani zangon ba.
Akaram.
Allah Ubangiji ya gyara halayenmu.
Amin, amin.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance in ya duba madubi sai ce, Allah, yadda kai ni kyakkyawan nan, Allah ka ƙara gyara halina.
Allahu akbar.
Tare da cewa fa shine mafi halaye masu kyau bisa bayan ƙasa, wanda ba a samu wani mai kyakkyawan hali irinsa ba.
Gaskiya ne. Babu.
Ba a samu wani wanda Allah ya ce ga na misali nan ba in ba shi ba.
Gaskiya ne.
Wanda Allah ya ce duk abin da ya yi ku yi irinsa, ba za ku ɓata ba.
Gaskiya ne.
To amma shi ne yake irin wannan addu'a. Saboda haka Allah Ubangiji ka gyara halayenmu.
Amin.
Allah ka gyara halayen 'ya'yanmu.
Amin.
Allah ka gyara halayen almajiranmu.
Amin.
Allah ka gyara halayen masoyanmu.
Amin.
Allah ka gyara halayen 'ya'yan musulmi.
Amin.
Allah Ubangiji ka ba mu hali mai kyau.
Amin.
Allah ka sa mu yi guzurin hali mai kyau.
Amin.
Ranar tashin kiyama Allah ka sa mu je wa Allah da zuciya salimiya mai cike da kyakkyawan hali. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, sai wani makon idan Allah ya sa damu da ni a madadin gogon naku Malam Usman nake cewa sai in Allah ya saka sa damu, a madadin kuma sauran mazajen ɓoye waɗanda ba a jin su, ba a ganin su, sai dai kawai a ga aikin su, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'a, Wa.